Alhaji Dr. Abdu Haruna, sarkin yaƙin Katsinan Maraɗi, wanda tsohon ɗan majalisa ne a ƙasar, ya ɗauki nauyin sake gina azuzuwan siminti da za su maye gurbin na kara a wannan makaranta. Ga ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Gaskiya wannan matsala, saboda ta zama ruwan dare gama duniya a nan ƙasarmu, ba zancen ya cancanta ba ne, zancen ta kama mu dole a ɗauki matakai bisa kan a ciwo kan wannan abu, saboda an samu matsaloli cikin ƙasa ga tamu jiha daban-daban. Wanga abu da ya faru na Maraɗi, mataki na farko wanda muka ɗauka duka 'yan jihar Maraɗi, mafi yawancin mu mun dara mun je mun ga abin da ya faru. Ni na ɗauki nauyin zan yi aji aji guda uku manya a gaggauce a samu a maida ma wannan makaranta martaba ta ɗiyanmu su koma makaranta. Ya kamata kuma mu kula da su waɗanda abin al'ajabin ga ya samu, saboda mu taya su kuka kuma mu yi ƙoƙari mu ɗan goge musu hawaye. Ba wani abu wanda ake iya a masu a ce sun ji daɗin shi, sai dai a ce an tallafa masu.
Me yasa ba za ku kiran dukkan 'yan jihar Maraɗi ba, masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, manya-manyan attajirai da ku 'yan boko, a wata gidauniya wadda ba ta da wata kala ta siyasa, wadda kuma kowa za ka tashi gudunmawa domin a kawo ƙarshen wannan lamari?
A gaskiyar magana, ga lokacin da wanga abu ya faru, mun ga yadda duka 'yan Maraɗi kan 'yan takarda kan 'yan kasuwa suka yi yunƙurin su je kowa ya ba da nashi gudunmuwa bakin gwalgwadon abin da ya ƙarhi, saboda abin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai mutum ya gani da idanun shi yake iya san abin da ya faru a cikin wannan gari.
Ana iya cewa kenan wannan lamari ya sa ku 'yan jihar Maraɗi masu hannu da shuni da manyan 'yan boko kun farga.
Eh to, ai ka san harka tahiyar al'umma, wani bi sai wani abin al'ajabi ya faru sa'an nan mutane ke gano mahimmancin ya kamata a haɗa kai a yi wani abu. To gaskiya ba zan yi musu ba kan cewa lalle wanga abu ya sa an farga, kuma in Allah yarda mutane za a haɗa kai a yi duka abin da ya cancanta.
An sa akwai ƙalubala da yawa game da maganar makarantu, amma birnin Maraɗi kawai ba ma jiha baki ɗaya ba. Misali da Ekol Maraɗawa, Ekol 'yan ɗaka da dai sauransu. Wani ɓangare na wa'annan makarantu katanga ta zube kuma suna kallon hadama, wani ɓangare kuma ruwa ne. Kamar kun yi tunanin ɗaukar wasu matakai na gaggawa don ganin cewa cikin an kare yaran wa'annan makarantu kuma sauran yara?
A gaskiya yanzu ne aka farga bisa kan waɗannan abubuwa, ko da yake ni ba yanzu na fara ba. Akwai makaranta na wadda ake ce ma Ecole wata shekara nan baya da nije na ganta a buɗe, irin wannan abin ya tada mana hankali na killace ta. Ana yin bakin gwalgwado. To amma kamar wannan na a haɗa kai a yi abu cikin garin Maraɗi, in Allah yarda ina ganin kamar yadda ka ce wannan abin ya sa mun haɓako, mu za mu jagorancin mu taɓo wannan, mu taɓo wannan, mu samu mu gani, mu yi tunani menene ya kamata a yi.
Alhaji Dr. Abdu Haruna kenan, sarkin yaƙin Katsinar Maraɗi kuma tsohon ɗan majalisa a jamhuriyar Nijar.